A nan muna a ƙauyen Gogeize, ɗaya daga cikin ƙauyuka huɗu na ƙaramar hukumar Ɗan Candu a cikin jihar Tilaberi, waɗanda ambaliyar ruwa ta fi wa illa a damunar bana a ƙasar ta Nijar. Hukumomin yankin dai sun bayyana cewa gidaje sama da 400 ne ruwan ya lalata, kana mutum 2,080 suka rasa matsugunansu a waɗannan ƙauyuka.
Lalle duk kafkinsu babu wanda samu tsuguni don mutane abin da suke suna wasu su a cikin lakoluka ma sun akwai wa'anda har yanzu akwai ruwa ciki, wasu na cikin lakoluka, maza suna kwana cikin masallaci, mata da yara suna kwana gidan makwabta ko gidan 'yan uwa. Ba a samu mutuwa ta ɗan adam ba, amma an samu bisashe wa'anda suka bi ruwa suka tahi da wa'anda katanga sun ka haɗa bisansu. Akwai gonaki kuma wa'anda gebe ya shiga ya tahi da abincin mutane.
Iyalai da dama dai sun samu mafaka a cikin makarantun bokon ƙauyukan, a yanda waɗansu kuma suka koma a cikin gonakinsu da zama.
Haro kinnaka kinnaka.
Cikin dare ne muna barci ruwan ya zo, sai da muka ji ana ta kuwa a cikin gari, ana kiran mutane da su yi sauri su fice daga cikin gidajen nasu. Haka muka fito don tsira da ranmu, babu abin da muka ɗauka daga cikin gidan. Tilas muka zo a nan cikin gonarmu muka sare hatsi, muka ɗora bukka, muka zauna kamar yadda kuke gani ba da son ranmu ba, domin ana zaune lafiya, ba wanda zai baro gidansa ya zo ya zauna a cikin daji.
Gwamnati da ƙungiyoyin ƙasa da ƙasa ba su yi ƙasa a gwiwa ba wajen kai ɗauki ga al'ummomin waɗannan ƙauyuka na jihar ta Tilaberi da ibtila'in ambaliyar ruwa ya faɗawa a shekarar ta bana.
On a aidé les populations déjà à s'installer en leur donnant des kits d'abri.
Mun taimakawa al'umma samun matsuguni ta hanyar kawo musu tantuna na yin ɗaki, domin kamar yadda kuka gani gidaje da dama sun ruguje.
Parce que comme vous avez vu, vos images vont montrer plus que ce que moi je vous dis. Il y a beaucoup de destruction, beaucoup de maisons ont été détruites. Et les kits cuisine, parce que quand les maisons se sont effondrées, les populations ont tout perdu.
Mun kuma kawo musu barguna da tabarmi da kayan tsaftace ruwa da muhalli.
Et dans chaque famille, nous avons distribué des moustiquaires pour protéger les enfants et la famille contre le paludisme.
Kana a kowane gida mun ba da gidajen sauro domin su kare kansu daga cutar malaria wacce yanzu ake tsakiyarta.
Parce que comme vous le savez, actuellement, nous sommes en plein pic palu au Niger.
Magidanta maza da mata kan yi ta tururuwa dai zuwa karɓar taimakon kayayyaki waɗanda ƙungiyoyin agaji kan kawo musu, taimakon da suka ce ya zo a daidai lokacin da suke buƙatarsa.
Fuwo kan gina yi sara.
Duk abin da muka mallaka a cikin gidajenmu ya salwanta, hatta abincinmu. Muna da buhu guda na dawa da masara wanda ba mu jima da buɗewa ba, amma duk ruwa ya tafi da su. Yanzu waɗannan da suka zo sun kawo mana tantuna da za mu shiga da kayan girki da kuma abin da za mu tarbi ruwan sha. Muna murna sosai kuma muna musu godiya matuƙa da ƙoƙarin da suka yi mana. Allah ya biya su.
Kwani su bai hankan ni gana se. Ka da irkon ban bora koi se.
To sai dai shugabannin al'ummomin ƙaramar hukumar ta Ɗan Candu sun bayyana cewa abin da suka buƙata a yanzu shine ƙarin taimakon abinci ga jama'ar yankin.
C'est vrai, les besoins sont énormes, mais il faut faire des
Lallai bukatun mutanen na da yawa, lallai an samar musu da wurin zama da 'yar cimaka, amma abincin da aka ba su ba zai kai su ƙarshen damina ba.
C'est vrai, ils sont à l'abri. Ils ont reçu des aliments, mais c'est pas donc ce produit-là ne peut pas leur amener jusqu'à la fin de l'année.
Don haka muke buƙatar ƙarin taimakon abinci domin ruwa ya lalata gonaki da dama na waɗannan mutanen, wanda ke nufin cewa kamar ba su yi noma ba.
Nous souhaiterons aussi d'ailleurs que cet appui soit sur
Don haka akwai buƙatar taimaka musu a tsawon lokaci har zuwa lokacin noman rani, wanda a cikinsa ne za su iya samun ɗan abin biyan buƙatunsu.
un long moment qui leur permettra de tenir jusqu'à ce qu'on arrive saison, parce que là, ils vont pouvoir faire quand même des petits travaux pour subvenir à leurs besoins.
Alƙaluman hukumar yaƙi da afkuwar bala'o'i ta ƙasar Nijar dai sun nuna da cewa ya zuwa ranar 11 ga watan Satumban 2022, ambaliyar ruwa da aka fuskanta a Nijar ta yi sanadiyar mutuwar mutane 137, wasu 171 suka jikkata, gidaje sama da 22,000 suka ruguje, kana mutane kusan 190,000 suka rasa matsugunansu a faɗin ƙasar ta Nijar.